Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Biki Bidiri. Shirin Biki Bidiri shiri ne da ke shiga lungu da saƙo na ko'ina a faɗin ƙasar nan domin kawo muku yadda bukukuwa ke wakana. Sunana Aliyu Saini Baduko, jagoran wannan shirin. To a wannan makon dai mun yada zango ne a masallacin Juma'a na Ɗan Fodiyo da ke unguwar Sunusi a cikin garin Kaduna, inda muka halarci ɗaurin auren 'ya'yan marigayi Alhaji Ibrahim Sa'id Malumfashi da na marigayi Alhaji Abu na 'Yar Kumbo Malumfashi. Bikin da ya samu halartar manyan baƙi da dama ciki da wajen jihar Kaduna, inda kuma aka ɗaura auren Husaini Ibrahim Sa'id da amaryarsa Asma'u Hamza Abubakar, wacce aka fi saninta da Husna. Bikin dai da aka yi shi a ranar 1 ga watan Nuwamban shekarar 2025. Bayan kammala shafa fatiha, sai muka garzaya gurin walima, inda muka tadda 'yan uwa da abokan arziki domin taya su murna tare da yin addu'o'in Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya alkhairi a cikin wannan biki. Hakan ya sa muka yi kicibis da abokan ango, inda suka bayyana wannan rana a matsayin wata rana da take da mahimmanci a gurinsu.
Sunana Ishaq Halliru Ɗantala, wakilin raya ƙasan Saminaka.
Ya kake da ango?
Amini na ne kuma abokina ne.
To wani farin ciki kuke a wannan rana?
To ai an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Kuna karya daga yadda kuke gani kun san muna cike da farin ciki, abin da aka daɗe ana jira, ana fatan yiwuwan shi, Allah ya sa an yi lafiya, muna fatan kuma Allah ya sa a gama lafiya, muna fatan Allah ya sa abokiyar zaman shi ne har ƙarshen rayuwar shi.
Na farko dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cikakken sunana Usman Zanna, wanda aka fi sani da Usman El Sani. Sannan alaƙata da shi ɗan uwana ne, ƙanina ne, kuma aminina ne.
To wani farin ciki kuke a wannan?
Ai farin cikin da muke a wannan rana ma ba a magana. Domin rana ce wadda shi a rayuwar shi babu mai darajarta. To kuma ranar da babu mai darajarta a rayuwar shi, to mu ma fa a rayuwar mu ba mai darajarta. Don haka muna farin ciki irin farin cikin da ba za mu iya bayyana shi ba. Wannan shi. Fatan mu a ƙarshe, muna fatan Allah ya ba su zuri'a ɗayyaba. Sannan kuma Allah ya ba su zaman lafiya. Sannan kuma muna masu ba su shawara kullum sai sun yi haƙuri, domin shi aure haƙuri yake da buƙata da kuma nisan ta kai daga hangen wasu abubuwa da za su iya kawo damuwa ko matsala. Don haka muna farin ciki da wannan rana, alhamdulillah, hamdan kasiran ɗayyiban mubarakan fihi.
Masha Allah.
Wasu daga cikin 'yan uwa da abokan arziki na dangin amarya sun yi wa Allah godiya ne dangane da wannan muhimmiyar rana, tare da yin addu'an Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da zaman lafiya da kuma zuriya ɗayyiba.
To, assalamu alaikum, ni ce Asma'u Abbatu Malumfashi Ƙofar Fada. Wannan yarinya jikata ce, ni jikata ce. Saboda haka tunda an kasa mazajenmu, muna neman wa'annan kuɗaɗe na mazajenmu a biya. Abin da ya sa manta ne na shagala ba mu anso kuɗin mazajenmu ba, kuɗin mazajen baya dama kan a ɗaura aure ana ansan wa'annan kuɗi. Ni zan je in katankata na ɗakin sai an sallaman sannan in tahi.
To wani fata alkhairi kike musu?
Ubangiji Allah ya sa ma wannan aure albarka. Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa abokan arziki ne. Allah ya sa a zauna lafiya. Allah ya kauda sharrin mutum da na aljan.
Ɗana ne, ɗan autana ne, daga shi na rufe. Shi ne ɗan auta. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya sa gidansu ne, Allah ya rufe asiri, Allah ya bada yadda za a yi, Allah ya mai da kowa gida lafiya, da na nesa da na kusa. Ubangiji Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Allah ya ji kan wa'anda suka mutu.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Abdulmajid Muhammad Kura, kuma ni abokin aiki ne ga Hamza Abubakar Malumfashi, mahaifin wato amarya. A kuma alhamdulillah muna matuƙar farin ciki da wannan rana da Allah ya bamu iko da dama muka aurar da wannan yarinya lafiya. Kuma muna fatan Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Waɗanda suka zo daga ko'ina, muna godiya matuƙa gaya da wannan al'amari. Allah ya bar zumunci.
Sunana Safiya Adamu Nok, Radio Karama FM. Ni abokiyar aikin Hamza Abubakar Malumfashi ce, wato baban amarya. Ai farin ciki kai da kaga fuskar kowa a nan gurin, kana ganin ciki ake da annashuwa da kuma farin ciki da Allah ya nuna mana auren 'yarmu Husna. Muna ma kowa fatan alkhairi, yan uwa da abokanan arziki da suka zo taya mu murnan wannan biki na 'yarmu Husna. Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah ya saka mu kowa da alkhairi.
Shin ko me ango Husaini zai ce dangane da wannan rana da ba zai taɓa mancewa da ita ba a tarihin ƙasa ko duniya? Sai ya kaɗa baki ya ce.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Usaini Ibrahim Sa'idu Malumfashi, ni ango ne.
Na'am. To ya kake ji a wannan rana?
Gaskiya farin ciki baya misaltuwa. Kasantuwa yadda na ga 'yan uwa da abokanan arziki sun zo wannan guri da kuma dattaku da mutuntawa da dangin wannan mata suka mana. Hakika mun gode sosai, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya ba mu ikon riƙawa bisa sunna ta koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma datar da mu a ciki. Allah ya yi riko da hannayen mu baki ɗaya.
To al'umma da dama daga sassa daban-daban sun zo wannan ɗaura aure, wani fatan alkhairi ake?
To alhamdulillahi, gaskiya kamar da yadda na faɗi dai, na yi godiya sosai kuma tare da fatan Allah ya mayar da kowa gidansa lafiya. Allah kuma ya zaunar da mu lafiya ga baki ɗaya. Na gode sosai, Allah ya saka alkhairi.
Su ma a nasu ɓangaren, iyayen amarya Alhaji Hamza Abubakar Malumfashi da mahaifiyar sun yi addu'an Allah Maɗaukakin Sarki da ya bada zaman lafiya da kuma zuriya ɗaya ba. Sannan sun yi wa ɗimbin mutanen da suka halatta wannan biki fatan alkhairi da fatan kowa zai koma gidansa lafiya.
Sunana Hamza Abubakar Malumfashi na Radio Najeriya Kaduna. Kuma wannan yarinya Husna ‘yata ce.
To wani farin ciki ake ji a yau?
A gaskiya yau babbar rana ce muhimmiya a yau 1 ga watan Nuwamba shekarar 2025, a ce ka haifi ɗaya, aka ba ta tarbiyya, ta samu ilimi, yau ta yi aure, ai ba ƙaramin farin ciki ba ne ba. So abin farin ciki ne da ban taɓa manta da shi a rayuwata ba muddin ina raye a duniyar. To gaskiya ba abin da zan ce musu sai dai in ce musu Allah saka da alheri. Mutane da abokanan aiki, ga ku 'yan jarida kuma abokaina kun zo, da tsaffin abokaina na firamare da na sakandare da na university da na polytechnic, duka abokai duka duk sun zo, kuma wallahi mun yi farin ciki sosai da fatan kowa zai koma gida lafiya, kuma amarya da ango Allah zaunar da su lafiya, Allah kaɗe tsautsayi ko kuma sharri a tsakaninsu.
Sunana Lubabatu. To ni ce dai maman amarya. Muna farin ciki, alhamdulillahi. Muna farin ciki. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa a ce gwamma da aka yi. Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya sa an shiga a sa'a. Ina musu fatan alkhairi, Ubangijin rahama Allah, duk wanda ya zo da kusa daga nesa, Allah ya kai kowa gidan shi lafiya. Mun gode Allah sa ina musu fatan alkhairi, mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya bada lada, Allah ya saka da alkhairi.
To mu ma'ana Allah Ubangiji muke roƙo da ya bada zaman lafiya da zuriya ɗaya ba. To masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin Biki Bidirinmu na wannan makon. A madadin abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman Alƙasim Muhammad. Ni Aliyu Sani ba da ko da jagoranta shirin nake cewa mu haɗu da ku a wani shiri na gaba.